Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Aka sallame saurayin wanda ya tafi bai zarce ko ina ba sai gidan babar Amira. Ya zayyane mata komai, hankalinta ya tashi sosai har sai da ta zaga banɗaki. Ta kira Amira ta faɗa mata asiri ya tono. Amira ta hau salati, tuni ta fara hawaye, ta ce kin ga abin da nake gudu ko Umma? Ga cikin sa duniya za ta yi mini kallon ɓarauniya, yanzu ya zan yi? Umma ta ce ya kuwa zaki? Matsewa zaki yi idan ya yi magana ki saka masa kuka kawai, ki ba shi haƙuri, abin kunya dai an yi shi. Amira ta katse wayar tana nazari cike da nadama, yayin da Salis ya bugo babur ɗinsa ya tafi gidan Hajiya. Da fara'arsa ya shiga gidan. Bayan sun gaisa da Hajiya ya ce Hajiya kin ga dai asirin ɓarawon babur ya tono, Allah ya bayyana gaskiya, ga babur a ƙofar gida. Hajiya ta ce alhamdulillahi, addu'a ta karɓu kenan. Ita Safiyan ce ta fito da shi. Salisu ta ce Hajiya kenan, ai na faɗa miki ba ita ba ce. To ƙarshen magana dai ‘yarki Amira ce ta ɗauki babur ɗin aka kai wa babarta za su siyar. Nan ya kwashe labari daki-daki ya bata. Hajiya ta ɗauka dogon salati ta dire tana dafa hannuwa ta ce ikon Allah, wannan fa shi ne ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Ashe mun ɗauki alhakin Safiya. Cikin jin daɗi ya ce ai dama ni ban yadda ba ita ce. Ko da aljanun suka faɗa, ai dama an ce suna ƙarya suna haɗa faɗa kuma. Hajiya ta riƙe haɓa ta ce lallai wannan yarinyar ta yi mana bazata, ita kuwa me ya yi mata zafi haka? Sai ka ce azal, ko dai aljanu ne suka fara saka ta sata? Ya ce Hajiya kuma idan su ne ai ba za su tona asiri da kansu ba. Hajiya ta ce to yo na ga kashi-kashi ne a kan nata, ga wanda Safiya ta aika mata, ga masu tonon asiri, gobe kuma ba mu san waɗanda za su bayyana ba. Wallahi satar ma sai su saka ta, na ga har haukatar da mutane suke yi. Sale ya ce wannan dai babu wani hauka, sata ce kawai, kuma ni dai ban hana ta abinci ba, Allah dai ya kyauta. Hajiya ta ce bata kyauta ba, bata kyauta wa kanta ba, amma don Allah kar ka faɗa wa 'yan uwanka, ni zan je da kaina na mata nasiha, kuma kar ka yi mata hayagaga, ka ga tsohon ciki ne da ita, kar wata matsalar ta faru. Ya ce Hajiya ni dai tun daga babur ɗina ai magana ta wuce, yanzu na je na dawo da Safiya. Hajiya ta taɓa baki ta ce wannan kuma ruwanka ne. A gidan ya ci abincin dare sannan ya fito kai tsaye ya tafi gidan su Safiya. Kiranta ya yi a waya ya ce yana ƙofar gida. Ta fito ya shigo zauren suka gaisa, babu yabo babu fallasa. Ya ce don Allah Safiya ki yi haƙuri, ɗan leƙo ki gani. Ya yi waje ta bi shi, ta leƙa ta yi mamakin ganin babur, amma ta ɓoye mamakinta ta ce me zan gani? Ya ce babur ɗina mana, kin ga dai Allah ya bayyana gaskiya, ashe Amira da babarta ne suka ɗauka za su siyar. Safiya ba ta wani yi mamaki ba don dama ta yi zargin haka. Ta ce to Allah ya tsare gaba. Ya ce amin, zuwa na yi mu tafi gida. Amma ta ce ba yau ba. Baba ya murmushi ya ce ko ba ta wuce ba ne, to ka yi haƙuri, gobe sai ta koma. Ba don ya so ba ya ce to baba, na gode sai da safe. Baba ya ce Allah ya tashe mu lafiya. Ya shige gida, Salis ma ya tafi cike da jin haushin Amira. Ya shiga gidan, shi bai ma san ta ina zai fara ba.
Yanzu mai zai yi mata ya wuce, ita ba abin ya dake ta ba. Sosai ya ji nadama da ya bari Safiya ta tafi saboda sharrin da ta mata. Shi yanzu ya fara zargin babu wasu aljanu ma wallahi, ba don kar ya karya ta su tashi su masa hauka ba, da yau sai ya fito mata a mutum. Wallahi da ya shigo da babur ɗin cikin gida sai da ya yi wani waina shi kamar zai yi kwabo, sannan ya fara danna hon babu ƙaƙƙautawa. Amira da ke ɗaki cikin nadama gabanta ya ci gaba da faɗuwa jin shigowarsa da babur. Ta faɗa tana ɗauke ƙwalla da ta zubo mata, tana jin shiru alaman ya kashe babur ɗin. Ta nemi ƙasan kafet ta kwanta, ta fara wani numfashi tana dafa ciki. Shi kuwa wanka yayi, yayi shirin bacci, sannan ya shigo ɗakin nata. Turus ya ganin ta kwance a ƙasa tana wani sauke numfashi. Wayyo marata, na shiga uku, ta faɗa tana kukan ƙarya. Ya ƙaraso yana mata kallo a ɗage ya ce lafiya? Ta ce tun da safe nake mawuyacin hali, ciwon mara, ina ga haihuwa ce, wayyo Allahna. Salisu ya ɗan ruɗe ya ce to ai sai ki tashi mu tafi asibiti. Ta tashi tana cije baki, ta sako hijabi suka fito, bata ɗauko komai na haihuwa ba don ta san ƙalau take. Tana tafiya da ƙyar har suka ƙarasa titi, suka hau a daidaita sahu suka tafi asibiti. Suna zuwa aka duba ta da aka ce ba haihuwa ba ce. Nan likitocin suka ce dama akan ji hakan idan an kusa haihuwa. Don da Salisu ya matsa ya ce musu ta yi ciwon ba sosai ba ne don kar ma su jagwala ta sosai. Aka sallame su a daidaita sahun suka yi shiru suka taho tana share hawayenta lokaci-lokaci. Sannu ya faɗa ciki-ciki, ta ce yauwa na gode. Suna ƙarasawa gida ta kwanta, ta fara baccin ƙarya. Ƙyale ta yayi sai da safe sai yayi magana. Washe gari kuwa da safe ya gama shirin fita, ya haɗa shayi ya sha. Don duk ranar kwanan Safiya ne, Amira ba ta yi girki da shi ba saboda baya bari ta kwana a ɗakin. Ya kammala komai ya shiga ɗakinta, ya tarar tana bacci, ya bubbuga fulo da take kwance ta ƙi motsawa. Ya kai hannu ya bubbuga kafaɗarta sai kuwa ta tashi zaune. A firgice tana zazzara ido ta ce su waye a kanmu, waye ya katse mana mafarkinmu da muke yi na ƙoramar ajali? Sai da ta saki wani ƙara mai ƙarfi ta duro daga gadon tana wani haniniya. Salisu da ya saka a ransa dole ya rage jin tsoronta, tsayawa yayi daga inda yake yana yin bismillah yana tofa mata. Sai dai wani zai ganin ta yi tayo kansa gadan-gadan, ya fasa jarumtar, ya fita da gudu, bai bi ta kan babur ba, ya fice daga gidan yana ƙulla ƙofa. A ƙofar gida ya zauna ya yi tagumi yana tunanin mafita. Ita kuwa Amira murmushi ta yi, ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Ba don cikinta ba ya yi nauyi ba, da yau ƙaramar mahaukaciya za ta zama. Don ya kiyaye ta sosai, saboda idan ya zo mata da zancen babur wallahi ba ta san me za ta ce masa ba. Ta yi nadamar aikata don son zuciya ne, kuma ta ɗora laifin akan ummanta don ita ce ta azazzala ta da zancen kuɗi. Ai gashi ta bar ta da aborin kunya. Salisu ya jima a ƙofar gida, sannan ya dawo ya leƙa ɗakin nata, ya ganta kwance, sai ya zaton ta yi bacci ne. Ya fice ya tafi kasuwarsa. Da daddare da ya dawo gidan su Safiya ya wuce, ya kira ta a waya, ta fito suka gaisa. Yana murmushi ya ce to Allah ya nuna mana yau ɗin, sai ki zo mu tafi ko? Ta ce ni dai sati 3 na ce maka, ba mu yi da kai ka dawo yau ba. Ya ce ni ai mun yi magana da baba, ya ce yau idan na zo za ki bi ni. Ta ce ikon Allah, amma baba bai faɗa mini ba, gashi kuma yau baya gari. Salisu ya ce haba Safiya, yanzu har sai ya faɗa miki? Don Allah ki bari yi mini haka, ki fito da yara mu tafi. Ta ce ba zan ba koma yau ba baban Na'ima, sai na gama hutawa kafin na ƙara samun space da bebinka. Ya shafa kai ya ce ikon Allah, wato duk kowa sarki ne idan ka zo neman alfarmarsa. Safiya kenan. Ya ciro waya ya kira baba, sai dai.
Har kira uku baban bai ɗauka ba. Ta kuwa ji daɗin hakan ƙwarai. Haka dai ya gama surutunsa ya tafi, ransa babu daɗi. Yana zuwa ya tarar da takalmin baƙi a ƙofar Amira. Yayyunta ne Umma ta turo su, duk dai akan babur ɗin ne suka tafi. Bayan sun gaisa da Salis, a kunyace ya shiga ɗakin, tana zaune ta sunkuyar da kai. Ya ce, "Amira, ke ce?" Sai ta fara hawaye, ta sako ƙasa ta saka gwiwoyinta tana kuka. Dan yayunta faɗa sosai suka mata, suka ce ta bashi haƙuri. Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru, kuskure ne da sharrin shaiɗan, insha Allahu ba zai sake faruwa ba." Ya nemi waje ya zauna ya ce, "To me ya faru?" Ta ce, "Babur ɗinka da na ɗauka." Sai ta ci gaba da kuka har ta ɗan bashi tausayi. Duba da yanayinta na mai tsohon ciki. Ya ce, "Tashi ki zauna Amira." Ta gyara zama a ƙasa, kanta a sunkuye. Ya ce, "Amira, na hana ki ci da sha ko na tauye miki haƙƙi?" Ta yi saurin girgiza kai, ta ce ka yi haƙuri. Ya ce, "Ban ji daɗi ba sam. Wannan dai na yafe miki, amma ya zama na ƙarshe. Gaskiya idan haka ta sake faruwa, dole za mu samu matsala babba, don ba zan iya zama da ɓarawo ba." Ta ce, "Na gode." Ya ce, "Ya jikin naki?" Da sauƙi, ta amsa cike da kunyarsa. Ya ce, "Shi kenan ya wuce. Ita ma Safiyan gobe insha Allahu za ta dawo, sai ki ba ta haƙuri tunda kin sa an ɗauki alhakinta." Baƙin ciki ya rufe ta, ita ta soma a ce ya yanke hukunci da wuri, ya sake ta tun lokacin, kuma ita ba za ta ba ta haƙuri saboda neman raini, ai kuwa ba zai yiwu ba. Ya ce, "Hajiya ta zo?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "Ta ce za ta zo, ita ma sai ki ba ta haƙuri tunda ba ki kyauta ba, kowa ransa ya ɓaci." Ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah." Ya ce, "Wannan ya wuce, sai ki kiyaye." Ya tashi ya fita ɗakinsa, ita kuma ta sauke ajiyar zuciya. Har ya kwanta, baba ya kira shi, suka gaisa. Ya ce masa ya ga missed call ɗinsa. Salis cike da kunyarsa ya ce, "Eh wallahi dama ɗazun ina gida ne, da na je aka ce yau, da na je yau na zo za mu tafi da Safiya, to kuma sai ta ce ba ku yi haka da ita ba, shi yasa na kira ka na ce, amma yanzu na dawo gida ma." Ya ce, "Eh, na manta ban faɗa mata ba, yanzu dare ya yi, amma gobe in Allah ya kai mu ka je ka ɗauko ta." Salisu ya masa godiya ya ajiye wayar. Haka kawai ya ji ya yi kewarta da ba ta nan, sai ya ji gidan duk babu daɗi wallahi, har so yake gari ya waye, yana jin ma tun safe da zai ɗauko ta kafin ya tafi kasuwa. Da safe baba ya kira ta suka gaisa. Ya ce, "Safiya, akwai sauran matsala tsakaninki da yayanki ne?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "To me ya hana ki ki bi shi ki koma ɗakinki?" Ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Zaman gidan ne ya miki daɗi? To lallai lallai gobe idan ya zo ki bi shi ki koma gida, kan na dawo na same ki a gida." Ta ce, "To baba." Suka ajiye waya. Washe gari da safe ya kira ya ce idan zai tafi kasuwa zai zo ya ɗauke ta. Ta ce, Da ni za ka kasuwa?" Ya ce, "A'a ba dai, ki koma gida mana, wai saboda ki ɗan kaɗe ƙura." Ta ce, "A'a, ka bari sai ka dawo, ni gidan kitso ma zan je." Ya ce, "To na gode Safiya, yanzu zan turo kuɗin kitson, don Allah ki har da lalle ma, kin ji?" Ta manta rabonta ta yi lallai ya yaba, saɓanin shekarun baya da idan ya ga hannunta babu lalle har gori yake mata, ya ce ba su da maraba da nashi. Ta yi murmushi ta ce, "Lalle ai sai amarya, ni nawa tuni ya daina burge ka." Ya ce, "Haba Safiya, ki daina gwasale ni don Allah, idan na yi kuskure a baya na zo gyarawa, ai sai ki ƙarfafa mini gwiwa, nawa zan turo miki." Ta katse kiran. Ya kira ba ta ɗaga ba, sai ya tura mata 5,000. Ta tura masa saƙon godiya. Bayan sun karya ta shirya yara suka tafi gidan Yaya Aminu. Salma ce ta kira mai yi mata kitso da ƙunshi ta yi musu har yaran. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comments da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Mun gode.